Ƙungiyar da Rarara ya kafa ta fara tarwatsewa. Wannan ƙungiyar da fitaccen mawaƙin siyasa a arewacin Najeriya Dauda Kahutu Rarara ya kafa ta, mai taken Triple R, inda Rarara ya kafa ƙungiyar domin tallata takarar Bola Ahmed Tinubu. Yanzu kuma sai gashi ƙungiyar ta Triple R ta fara ɗaiɗaicewa, ta fara tarwatsewa. 'Ya'yan cikin ƙungiyar ɗaya bayan ɗaya kowa sai kama gabansa yake yi, ana ta fita daga ƙungiyar.
Muna zaune rimi-rimi aka kafa wata ƙungiya wai ita Triple R ta 'yan Kannywood. Haka fa aka ci gaba da tafiya da ƙungiyar nan, kafin ka ce me ƙungiya ta cika maƙil. Jama'a 'yan Kannywood daga ko'ina sun shiga, an cika ƙungiya, ana ta hada-hada. Wane tudu wane gangare, mu dai bamu san hawa ba, bamu san sauka ba. Sai gani muke yi ana posting. Ni wane wane na fita daga Triple R. Ni wance wance na fita daga Triple R. To ko menene dalili?
Jama'a, me yasa mutane ke ta fita daga wannan ƙungiyar ta Rarara mai suna Triple R?
Wato jama'a, ban taɓa ganin mayun kuɗi irin Dauda da Humaira ba.
Fati Keke ma ta fita, Ramadan Booth ma ya barta ai. Mansura Isa ta fice, bayan nan kuma sewa. Da Allah duk wanda kuka san ya fice daga ƙungiyar Triple R, ku gaya mana sunansa domin mu san adadin mutum nawa ke fita, mutum nawa ke dawowa.
La ilaha illallah. Wallahi mutane da ba sa yin abu da kyakkyawan niyya. Dan girman Allah, duk wanda zai fita daga Triple R, dan girman Allah, in dare bai ba, dan girman Allah ya fita. Ya ga tafiya ba za a ci gaba da ita ba da kome.
Ita dai ƙungiyar Triple R ƙungiya ce ta 'yan Kannywood ko kuma ta wasu daga cikin 'yan masana'antar Kannywood, wadda fitaccen mawaƙin siyasar Dauda Kahutu Rarara ya kafa ta. Kuma Triple R, kamar yadda aka sani, kalma ce ta Turanci wadda a Hausa tana nufin ra guda uku ko kuma R guda uku, ma'ana dai ra ra ra. A taƙaice dai Dauda Kahutu Rarara ya kafa wannan ƙungiya ne da sunansa, wato Rarara. Ƙungiyar Triple R dai tun da aka kafa ta, yawancin mutane ba sa son ƙungiyar, ba sa ƙaunarta, musamman saboda babban aikin ƙungiyar shine tallata takarar Bola Ahmed Tinubu. Kuma yawancin 'yan Najeriya ba sa son wannan shugaban ƙasa, wato Bola Ahmed Tinubu. Wannan ne sa ƙungiyar ta yi baƙin jini sosai a gurin wasu 'yan Najeriya ko kuma 'yan arewacin Najeriya. Kwatsam a farko labarin da ya fara bayyana shine tsohuwar matar Sani Danja, wato Mansura Isa, ta fice fit daga ƙungiyar, inda ta sanar da wannan hukuncin da ta yanke wa kanta na ficewa daga ƙungiyar. Bayan Mansura Isa ta fice daga ƙungiyar da kwanaki kaɗan, ya aka yi ya aka yi sai ga Rabi'u Rikadawa, wato Baba Ɗan Audu a cikin shirin Labari Na, ya bi bayanta. Ma'ana shi ma ya fice daga wannan ƙungiya ta Rarara, wato Triple R. Sai ga Ramadan Booth, wanda shi ma yana sahun gaba a cikin ƙungiyar, ya wallafa akan shafukansa na sadarwa cewa daga yau, daga rana irin ta yau, babu shi babu wannan ƙungiya ta Triple R, wato dai shi ma ya fice. Kwatsam kuma sai ga tsohuwar jarumar Kannywood Fati Keke, wadda ita ma tana cikin ƙungiyar dumu-dumu, ta fitar da sanarwa cewa ita ma har abada babu ita babu wannan ƙungiya ta Triple R, ta fice daga cikinta har abadan abidina. Tambayar da mutane ke ta yi akan wannan al'amari shine, shin wai me yasa 'yan Kannywood ɗin suke ta yanke wannan shawara ta ficewa fit daga wannan ƙungiya ta Rarara, wato Triple R? Me ya zafi? Me yasa hakan take ta faruwa? Yau wancan ya fita, gobe wancan ya fita, jibi wancan ya fita. Haka dai ake ta ficewa daga ƙungiyar. Bari mu ji wannan maganar a taƙaice.
Al'umma, shin kun san dalilin da yasa 'yan fim suke ta gudun barin ƙungiyar Rarara? To ku biyo ni ku sha labari. Ƙungiya dai wani tsari ne da tsarin mulkin Najeriya ya bada ikon a kafa shi a ƙarƙashin Company and Allied Matters Act, wanda wannan dokar ita ta bawa mutane da al'umma dama su kafa ƙungiyoyi, kuma ta kafa sharaɗan kafa wannan ƙungiyoyin. Sai dai shi Dauda Kahutu Rarara tuni ya yi fatali da wannan sharaɗin na kafa wannan ƙungiyar. Da farko ita wannan ƙungiyar, Dauda shine chairman ɗinta, shine sakataranta, shine financial sakataranta, shine treasuranta, shine auditoranta, shine organizing secretary. Ƙungiya ce da ba ta da kowa sai shi. Don haka duk wanda yake tafiya a ƙarƙashin wannan ƙungiyar yana tafiya ne ƙarƙashin ƙari na kamfanin Rarara, domin ya ƙi yadda a yi wa ƙungiyar tsari Yadda zai zama na ƙungiyar ta san me take da shi kuma ta san me take kashewa. Duk abin da aka samu, sai dai shi Dauda ya ɗebi abin da ya ga dama ya tsakura wanda ya ga dama, ya kuma hana wanda ya ga dama. Wanda a ƙarƙashin Companies and Allied Matters Act, ita ƙungiya kamata ya a ce tana da trustee nata na wannan ƙungiyar, sannan kuma tana da executive arm na gudanar da wannan ƙungiyar, yadda zai zama na cewa ita kanta ƙungiyar tana da asusun ƙashin kanta, yadda idan Dauda ba shi da rai, wannan ƙungiyar za ta ci gaba da gudanuwa. Kuma idan Dauda ya yi fushi ya ce ya daina yin ta, za a ci gaba da gudanar da wannan ƙungiyar, sannan ƙungiyar za ta iya koran Dauda Kahutu Rarara kuma ta ci gaba da zama. Amma a ƙarƙashin wannan ƙungiyar na Triple X, babu wanda ya isa ya kori Rarara, babu kuma wanda ya isa ya san me ƙungiya ta samu, me ƙungiya za ta kashe. Shine mega alpha and omega na wannan ƙungiyar. Wannan yasa wasu daga cikin 'yan fina-finai suke ganin a yi tafiya a ƙarƙashin wannan tsarin babu makoma, domin ita ƙungiya ba haka ya kamata a tafiyar da ita ba. Kuma sun ba da shawarwarin a gyara, amma suke ganin kamar shawarwarin su ba su karɓu ba. Wannan yasa suke ta faicewa a guje suna barin wannan ƙungiya. Malam Dauda, ka gane cewa ita ƙungiya ba kamfani ba ce. Idan kana son ka tafiyar da tsarin ka a tsarin kamfani, to ka haƙura da wannan ƙungiyar ta Triple X, ka kafa kamfanin ka na Dauda Kahutu Rarara, ka gayyato duk wanda ka ga dama, ka bashi abin da ka ga dama. Amma idan ƙungiya ce, dole ka yadda da abin da tsarin mulki ya ce a yi, kuma dole a ba mutane dama su buga nasu irin ko kuma su gwada nasu irin basirar da hazaƙar wajen gudanar da ita.
A kwanan nan dai, su Dauda Kahutu Rarara sun sami kyauta ta maƙudan kuɗaɗe a ƙarƙashin ƙungiyar tasu ta Triple R, wato kuɗaɗe har naira miliyan 200 da kuma motoci manya-manya da aka ba su kyauta har guda uku. To a wajen kasafta wannan kuɗi kuma, wato naira miliyan 200, an samu matsala wanda ake ganin Rarara yana da son kai da kuma babakere da almundahana, inda wasu ke zargin cewa Rarara kawai yana amfani ne da 'yan Kannywood wajen samun kuɗaɗen shiga. To Rabi'u Rikadawa dai, wato Baba Ɗan Audu, wanda yana ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood da suka fice fit daga wannan ƙungiya ta Rarara, wato Triple R, ya yi ƙarin bayani a taƙaice akan dalilin ficewarsa daga ƙungiyar, inda ya fayyace komai da komai a wata hirarsa da shafin Nasara Rediyo.
To wallahi ba wani abu ne illa kama karya. An ce ƙungiya ce, to amma kuma ba wanda ya isa ya ce wani abu sai dai abin da shi ainihin president ɗin wannan tafiya, shi uban ƙungiyar, ya ce ga abin da yake so a yi. Duk kyawunsa, duk amfaninsa ga al'umma ko ga 'yan ƙungiya, sai abin da yake so za a yi. So akwai kama karya, akwai rashin tabbas, akwai rashin bin dokokin ita kanta ƙungiya. Saboda inda ana bin dokokin ƙungiya, kaga ba za a samu kama karya ba. So kuma duk wani dan ƙungiya ba shi da wani tabbas akan irin tafiyar da ake, komai na iya faruwa da kai.
To amma dama baba, ana ganin kamar a baya ana kallon kamar hakan za ta faru, kamar za a iya cewa ku da kuke jagorancin ƙungiyoyi da dama da kuma wasu abubuwan, ya kamata a ce ku ciza kuma ku furza kafin karɓar tallan da aka zo muku da shi, ba ku yi hakan ba farko?
A'a, to ai abin da aka faɗa shi sa, to shi kaji inda kama kare ya shigo. Abin da ka shiga da shi kana cikin tafiya, yanzu nan sai a ƙirƙiri wata doka, sai a ce an kafa ta yanzu, sai kuma a ce ita ce za ka hau. In ma aka dube ka, ana iya cewa laifin da kai jiya ma ko wani abu da kai jiya shi ma doka ne, saboda ka shiga cikin dokar, ba za ka ba kai ma kana daga cikin wa'anda suka yi laifi. To shi ne ai kama karyar, ba kama karya kenan ba? An kafa sabuwar doka, kai baka san da ita ba, ba ta a ciki, sai aka ce gata yanzu nan aka kafa ta, kuma aka ce kai ɗin nan ai na kula ma jiya ma baka shiga, jiya ma baka yi labaran duniya ko baka shiga studio ba sai ƙarfe 5 ne yamma. Saboda haka yanzu aka kafa dokar, hatta duk wani ka ƙarfe 5 bai gama hada program din shi na yau ba, to dokar shi ta hau hukuncin shi kaza. Sai a duba ga shekaran jiya ma baka shiga ba sai ƙarfe 5:30, sai a ce kai ma an baka kwairi. Kaga ai shine kama karya.
To amma ana ganin kamar kafin yanke irin wannan hukunci, ta iya yiwuwa wasu abubuwa sun faru, irin za a iya cewa su shirin masaki. Wasu abubuwan sun faru an koka dangane da irin wannan kama karya, ko kuma wannan ne karo na farko, dogaro da hakan ne yasa aka ce bara a sauka daga waccan tafiyar?
Wato ka san shi mai hankali shi ke ba kaji ruwa da damuna. An yi abin nan kwanakin baya, wata lokacin da muke tafiya Abuja, an yi wani abu makamancin irin wannan kama karyan ne da kayan sukan ɗan shigo su fita.
To sai last week zuwan da aka yi Gombe, to nan ne aka zauna. Bayan da aka koma, sai aka zauna aka yanke hukunci, kuma sai aka ce wanda ma abin da bai shafe shi ba ma tun wata lokaci kaza, shi ya shafe shi. Aka zauna general meeting da kowa da kowa, da elders din ƙungiya da su executive da waye ko duka dai. Amma dai a ciki sai muka kula, idan ba mu da muka koka din ba, babu wani cikin su wanda ya isa ice eh ba a yi mana an yi ba daidai ba. Mu da muka koka din, mu kaɗai aka bar mu muna ƙoƙarin fahimtar da cewa kuma jiya nan suka yi dokan nan.
Za a iya
Jiya aka kafa doka, sannan kuma aka ce ai abin ma da ya faru kwana 3 da suka wuce ya shafe mu. Saboda haka mu ɗin da aka ce ya shafa kaɗai mu suka ban muna ta abin nan. Muka ce ku saka baki, suka ki. Na ce to yanzu kai president kenan, duk gurin nan, duk cikin tafiyan nan babu wanda ya isa. Ga shugabanni, akwai shu ciyaman, akwai sakatare, akwai waye, akwai waye, babu wanda ya isa ya yi magana da yawun ƙungiyar nan ko ce kaza dole sai kai ka faɗa, in ba kai ka faɗa ba bai yiwu ba.
Kamar wace doka ce aka yi har ta jawo wannan fita daga ƙungiyar kenan?
Doka ce, ai dokokin nake gaya maka kirkirarsa ake yi.
To kamar Eh, wacce ce tafi?
Shi sa na kira abin rashin tabbas. Komai na iya faruwa. Yanzu ana iya wata doka a ce yanzu yanzu nan aka ce ta abin nan. Yanzu misali, tafiyar da aka yi Gombe, kafin a tafiya Gombe mun yi tun a zuwa mu Abuja mun yi wata magana cewa an ba mu dama mu je mu yi wani abu idan an neme mu. Muka ce to, sai da muka je Gombe, mun sauka Gombe, sai aka ce sai wancan abin da sai aka neme mu kuma a Abuja ne. Sai muka ce to ba za mu ga ma za mu ga president, aka ce a bashi ko ya bace. Sai muka ga ma sakatare da chairman, muka ce to waccan maganar da aka ce an sahale mana mu je mu za mu je mu yi ta mu dawo. Aka ce to shikenan, to shikenan, to zan na ga mu ga ma president, aka ce kar ku ga mishi, ku je ku je ku dawo, gobe za ku dawo. Muka ce to shikenan. Da muka kama hanya muka tafi, sai aka zo aka ce sai shi president sai ya ga ma, sai shi sakataren ya ga president din ce ga abin da ya fa ai ga inda aka da ya ce ina ina, sai aka ce ai na da ya ce mishi wai na dan fita. Da aka ga mun sai ce ya zaka ce na dan fita, wai kare ya fushi. Da ce wanda fushi ko zai fushi dai ai magana ce kawai daga easy ya fushin ma a lokacin mana. Amma dai ai gashi mun taɓa cewa za mu je wuri kaza, aka ce in magana ta taso mu je, to ita ce ta taso za mu je, shikenan. In ya yi fushin, ya fushin a lokacin, ko da zai fushin dai ya fushin dai akan ga hujjar da aka bashi, ga abin da ya ce, ga dokar da aka ba ga min me yake da suna, izinin da aka ba da, to za mu yi amfani da izinin da abin nan. Kai ne kake da a ofis kake cewa idan Allah kai mu ina expecting lokaci kaza kaza zan je, aka ce to in dai abin magana ta taso babu komai. Sai magana ta taso, da magana ta taso kace zaka je, aka ce to ka je kawai ba komai, ai za mu gaya masa. Sai aka ce ba za a gaya mashi bai kada rashi ya ɓaci.
To a yanzu
Shikenan yana dawo, suna dawowa sai aka kafa dokoki, aka ce ai mun yi laifi, an yi waye waye. Na ce to.
To kawo
To kuma wani irin abu suke da shi, duk sannan aka ce kayi laifi, to fa shikenan, wai kayi laifi, aka ce kaza kaza, aka yanko maka wani abu, aka jeho maka, babu wanda ya isa ice ai wannan abin ba ai daidai ba. Sannan kuma haka zaka kama hanya ka tafi, baka da wani remuneration, ba abin da za a yi maka. Ka tafi kenan, ka sare da duk wani abu.
To fitar Rabi'u Rikadawa daga wancan tsagi na Triple R ya buɗe ƙofar wasu daga cikin jaruman masu fara bandiranta kansu daga wancan tafiyar. Baka ganin kamar zaka kawo wata baraka ta raba ita masana'antar shirya fina-finan, musamman ma ɓangaren siyasa?
To da na fita ai ban ce wani ya biyo ni ba. Ni na ce ga dalili na na fita. Na fita saboda rashin tabbas da yi wa dokokin ƙungiya karan tsaye da kama karya. Waɗannan su ne hujjojina. Idan wani a ciki shi ma ya ji ana yi masa kama karya dan ya fita, wannan kaga ba Rabi'u Rikadawa ya fita da shi ba.
Kafa daga
In kuma wani ya ce wani shi ba a yi masa kama karya, sai yi zaman sa.
To kafa daga Kafa daga baya kuma a ji Rabi'u Rikadawa ya koma, an haƙura kuma an koma an ɗinke.
Haka abin yake ai. A kama karya ce ai muka ce idan aka daina kama karya, in aka daina kama karya, aka ce za a kuma za a ƙungiya ce, sai aka ce ƙungiya za ta saurari kukan da kuma ra'ayoyin 'yan ƙungiya, ga abin da 'yan ƙungiya suke so a yi ko gare su ko ga al'ummar gari. To kaga shi kenan, dama abin da ake so kenan, ƙungiya ce aka yi domin a taimaki kai, a taimaki al'umma.
A halin yanzu dai ana nan ana jira domin a gani wane ne kuma zai sanar da ficewarsa daga ƙungiyar, wato wane ne na gaba a masu ficewa daga ƙungiyar Triple R.
Amma dai wasu na fita ne daga ƙungiyar, wasu kuma na shiga. Domin kuwa a halin yanzu jaruma Fati Shu'uma ta shiga ƙungiyar. Sannan jarumi Zaharaddin Sani shi ma ya shiga cikin ƙungiyar.